أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugoya suna tambayan fassarar mafarkin mujiya. Mujiya wani tsuntsu ne kamar yadda muka sani mai manyan idanuwa wanda yawanci ya fi yawo da daddare. Dan dare za a ga yana yawo yana kama sauran tsuntsaye da sauransu. Amma da rana bai cika yawo yadda ake zato ba. Akwai kishiyarsa shine ƙururu, shi kuma ƙarami ne sosai kuma yana da idanuwa. To wannan babi da muke magana babi ne da yake magana akan mujiya. Ga abin da shi Abdulgani Annabulsi ya faɗa a cikin littafin Taɗiru, mujalladi na farko, shafi na 38, yake cewa idan mutum ya yi mafarkin mujiya, kuma a cikin babi na biyu ne, in mutum ya yi mafarkin mujiya mai yiwuwa wani mutum ne wanda yake na da alaƙa da sarauta kuma azzalumi ne sosai, saboda kamar yadda muka sani wannan tsuntsuwar tana yawan zalunta tsuntsaye 'yan uwansu, 'yan uwanta. Wasu suka ce a'a, zai wani mutum ne za a haɗu da shi amma yana da matuƙar baƙin jini, saboda yawanci tsuntsaye suna ƙin wannan tsuntsuwa da ake ce mujiya. Wasu suka ce a'a, wani mutum ne amma ɓarawo ne, ɓarawon kuma ɗan fashi wanda yake tare hanya, kuma yana da makirci sosai, sannan kuma yana da hali mara kyau, ma'ana ɗabi'a mara kyau kenan. Saboda haka mafarki da yake da alaƙa da wannan tsuntsu da ake ce mujiya yana da faɗi, yana da yawa. Sai dai mutane abin da muke so su gane, su riƙa yawan bibiyan mu a lambobinmu da muke sawa a editing. Mai yiwuwa ƙila in wani ya mafarkin mujiya ya zama mashi alkhairi, mai yiwuwa wani in ya mafarkin mujiya ya zama ba alkhairi ba ne a gare shi. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai.